Mai yadda na ita ko ta dawo gida ba ka sani. Wani sihiri zai mata, wani laifin nata zai yi, wani zai yi ta lallaba kuɗi ya tabbata kyauta ba ka sani. Can inda take wannan shiriri ta zai ta bata kuɗi, zai ta bin ta shekara da shekaru sai ya ƙare matsala. Kuma ka dace wani yanzu da ya kace kaza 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 da sauransu, ai za ka kunya. Ga ka ga iyarka a fashion na ta drama ta ci ne dole ma a iska sun laifin nata kun shiga ɗan iska ta ka lura ka kashe kunnen duk duniya da kake jin ana laifin, ka taɓa jin an yi laifin mai hijabi da niqabi da sauka a hannu aka ba ka taɓa ji? Haka Allah ya faɗa Qur'ani, ka gaya wa matanka da matan mu'minai su kusantar da ƙasa da hijabbansu. Daga cikin fa'idar Allah ce wannan shi ya fi a gane su kuma kada a cutar da su. Mutane ba san abin da suke yi. Ko ɗan iska ya zaburo gama cire hijabi a ƙasa, za ga yi ba ta yi wannan ba da an diba ganin na ke ba da kawai shi ke. To da matar ka ta fita da wannan ɗan ya juju wa ma juju, tana tafi kallon ta ake wanda ba za a ce ga matan liman nan ne. Za a tafi saura a ce yawa ga mata ustazun nan nan aka kuma karatu masallaci ka ce ga mata ta nan. Kowa zai ka sai da in ta fara ba da cika lalle an fara. Saboda kuma ɗan kai ko ce an ta ce saboda su suna ganin a zahiri tana da jiri, tana da kaza, duk inda aka tudu da rafi da inda ya kuce da inda ya buɗe sun gani. Wallahi akwai wanda ya gaya mana, yana nan muna karanci karanci da shi, illa in sa tutukan da bai samu zuwa ba, ya ce shi ya san cikin samarin unguwarsu a nan aljanna, ya san cikin samarin unguwarsu da ke zama matan wani da suke jira.